Zuwanku wannan channel zai ba ku daman sanin irin yadda abubuwan suke gudana, wato musamman ma a ɓangaren Sahel, inda yau shugaban ƙasa Jamhuriyar Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, ya bayyana cewa gwamnatinsa a shirye take ta mayarwa da Orano da Faransa wani ɓangare na uranium da kamfanin ya samar a baya. Wannan mataki na zuwa ne a matsayin yunƙurin rage ko kuma warware rikicin da ya shafe watanni ana yin tsakanin Nijar ɗin da kuma kamfanin Orano akan uranium da aka haƙa na ma'adanan wato Somaïr da ke birnin Arlit kafin juyin mulkin da ya faru a ƙasar. Shugaban ƙasa Tchiani ya bayyana haka ne yayin da yake yin wani jawabi da ya yi wa 'yan ƙasa a ranar Juma'a 13 ga wannan watan. A cikin jawabinsa ya jaddada cewa ma'adanan uranium na Arlit yanzu sun koma ƙarƙashin cikin ikon gwamnatin Nijar. Ya ce Faransa na da kashi 63 na tan 156,000 na uranium da aka riga aka sarrafa. Kuma idan suna buƙata a turo musu rabonsu, wato gwamnatin Nijar za ta ɗauki nauyin jigilar kayayyakin da za a kai har wato Faransa. Wato kaga kenan Nijar tana yin nuni da cewa za ta tura wa Faransa ita ma rabonta idan tana buƙata, sai da ya ƙara cewa duk uranium ɗin kuma da aka samar na ma'adanai bayan mallakin soja, to fa na 'yan ƙasa ne. Kaga kenan duk wani abu da aka samu a bayan wannan mulki na 'yan ƙasa ne. Tun cikin watannin Yuni, wato na shekara 2525, gwamnatin jihar ta sanar da karɓe ikon ma'adanan uranium na Arlit tare da toshe dukkanin kayayyakin da Orano da ta samar a filin jirgin saman Niamey. Rikici dai ya kai ga Orano shigar da ƙorafe-ƙorafe na shari'a kan gwamnatin Nijar, ciki har da ƙara a gaban Cibiyar Sulhu da kuma Zuba Jari na Duniya da kuma wata shari'ar a kotun Paris. A watannin Disamba, ofishin mai gabatar da ƙara na Paris ya buɗe bincike kan yunƙurin fitar da uranium daga jihar Nijar, inda ake zargin hakan da satar dukiyar ƙasa domin amfani da wata ƙasa ta waje. A nata ɓangaren kuma gwamnatin Nijar ta sanar da cewa tana shirin shigar da ƙara kan Orano bisa zargin wato kamfanin da ya gurɓata muhalli yayin ayyukan haƙar ma'adanan. Lallai wannan abu ba ƙaramin rikici ba ne ba, amma muna roƙon Allah, Allah ya wanzar dai da lafiya a Nijar ɗin. Allah ya sa Faransa ta yi haƙuri, yanzu lokaci ya yi ta ƙyale Nijar ɗin su ma su ci gashin kansu, wato su tsaya da kuma da ƙafarsu, su yi abubuwan da ya kamata waɗanda 'yan ƙasa suke so, kuma su ma su gina ƙasarsu. Yanzu lokaci ne na civilization, lokaci ne na samun 'yanci. Ana samun yanzu ƙasashe 'yan Afirka suna bijirewa. Amma menene ra'ayinka akan wannan rahoto da muke bayarwa? Rubuta mana a comment.